أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Al'ummar musulmi faɗin duniya kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran ƙasashe. Da farko, menene tasrifi? Kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka tantance wa kanka biiznillahi ta'ala. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Idan farkon zuwan ka ne, a daure a mana subscribing, a mana share ɗin wannan attajirin sirri biiznillahi ta'ala, domin 'yan uwa musulmi su gani su amfana. Tasrifi shine za ka iya ɗaukar wani turare ko wani irin su baitul mali, kanzul mali, duhulul ijabatu, wardufas, kiko da sauran ƙasa da sauran wato turaruka biiznillahi ta'ala, ko ɓangaren badali ko wani abu something makamantan irin haka. Shi kuma dole ne sai idan kana da fararen rafani a tare da kai. Yawanci mutane sai su ta ƙorafi akan suna gabatar da aikin tasrifi domin samun kuɗi, amma kuma abun ba a samun biyan buƙata akan abin da ake wannan. Kamar dai da kuke gani, wasu sun cimma nasarori akan aikin tasrifi, a inda wasu suke samun kuɗaɗensu kamar miliyan 2, 3, kamar abin da ya shafi 10, 20 da something da yanayin yadda ko dubu ɗaruruwa haka da sauransu haka. To ba wai haka nan ba ne kawai mutum zai ɗauki, zai ga sirri ko kuma ya ɗauka ya wannan. Dole mutum dole sai ya laƙanci abu tukuna zai iya ɗaukar sa ya yi, sannan kuma ya yi tasiri a kansa. Akwai waɗanda dole sai idan kana da fararen rafane waɗanda kake aiki da su. Akwai kuma waɗanda basa ta'ammali da rafane, kawai za ka yi ne wannan wanda ya shafi kun fayakunu ne. Kamar misali, inna ma amruhu iza arada shay'an yaqulu kun fayakun, kamar yadda dai mutane suka sani akan yanayi na sirrika da yawa da yawa. Amma idan mutum yana son cikakken sirri akan abin da ya shafi tasrifi, insha Allahu sai ka ɗan tura maka, sai ka tabbatar. Idan kana so ka koya ko kuma kana so a yi maka, insha Allahu to ka yi mana magana a WhatsApp ta wannan layin namu 08103304786 insha Allahu. Idan kuma a wace ƙasa kake kamar Libya, Mali, Burkina Faso, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, South Africa da sauran ƙasashe, za ka sa plus ɗin nan 234, insha Allahu sai ka shigar da number, insha Allahu ka yi mana magana a WhatsApp. Bisalam.